طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Amin.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا.
Wani.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 4 a cikin Suratul Anfal. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyarsu takan kaɗa, takan razana saboda tsoron Allah. Haka mu'mini yake. Duk lokacin da aka ambaci Allah an yi babban ambato. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma duk lokacin da aka karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, zadatuhum imana. Allah ya ce sai ta ƙara musu imani. Ko dattijo ne wanda yake da shekaru da ilimi da gogewa, in zai yi magana za ka ƙaru da maganarsa, balle mahaliccinka. Duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah yakan ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce sai kaga sun sakankance ga ubangijinsu, sun mai da al'amuransu zuwa ga ubangijinsu, sun dogara ga ubangijinsu. Allazina yuqimuna salata, Allah ce kuma su ne suke tsayi da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su da shi, Allah ce suna ciyarwa, suna taimakawa, Allah ce suna ba da gudunmawarsu.
Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Allah ce to waɗannan su ne mu'minai tsantsa, sun yi imani, ga kuma ayyukan alkhairi da Allah ya lissafa. Sun yi imani, imanin da ya zauna a zukatansu ta hanyar da in an ambaci Allah zukatansu kan kaɗa. Idan an karanta musu ayoyin Allah sai ƙara musu imani. Domin yana daga cikin alama ta son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine siffantuwa da yi musu biyayya. So na zuciya, ka ji zuciyarka na so, wannan ba shi kaɗai ke gaskata soyayya ba. Amma aikinka a ɓangaren wadda kake so, to wannan shi ke gaskata soyayyarka. Shi yasa duk yadda mutum ya ce ma yana son Allah, duk yadda mutum ya ce maka yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Allah zai ce bari ya ki bari, akwai gyara a cikin soyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ce bari ya ki bari, akwai gyara a cikin soyayya. Allah zai ce yi ya ƙi ya yi, to soyayyar akwai tasgaro a cikinta. Zai zama soyayya ce irin wadda da yawan gama garin mutane suke yi. Yanzu akwai wadda za ka ga ya jarabtu da wani ɗan fim yana sonsa, ko wani ɗan ƙwallo, ko wani ɗan duniya. Kai wani zai iya tashi daga garinsu ya tafi inda ɗan fim ɗin ma yake saboda yana son sa, yana ƙaunarsa. Amma inda za a ce ɗansa ko ƙanwarsa su zama irin ɗan fim ɗin, zai ce a'a. Wannan cikakkiyar soyayya ce? Amma in ya gan shi har kuka zai iya yi. Amma inda zai ga ƙanwarsa da wannan, zai ce bai yadda ba. To kar ka ma Allah da manzon Allah irin wannan soyayya.
Allahu Akbar.
Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Kaga mutum ya jarabtu da wani yana son sa, amma ba zai yarda shi ya zama irinsa ba, ba zai yarda 'ya'yansa su zama irin wadda yake so din ba. To amma aiki shi ke gaskata wannan soyayya. To idan imani ya zama imani tsantsa, to akwai kiyaye waɗannan dokoki na Allah: girmama Allah, girmama ambaton Allah, girmama ayoyin Allah, ƙaruwar imani ta hanyar jin ayoyin Allah, sai da sallah, ciyarwa da taimakawa da dukiyarka, dogaro ga Allah. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqa. To waɗannan su ne mu'minai tsantsa.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Wani Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu, in dai kana son Allah, to ya ga kana bin manzon Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. In ka bi manzon Allah, ai ka bi Allah. To aiki, aiki, aiki shi yake gaskata. Misali ne Yarima, kana zaune yanzu, wanda yake bayanka sai ya ce maka, "Yarima, ga kunama a bayan rigarka." Ba an gaya maka ba? To yanzu aikinka ne zai nuna ka yadda ko baka yadda ba. Idan ka yi tsalle ka buge, ka yadda ko baka yadda ba? Idan aka ce ma ga kunama a bayan rigarka, ya ce na ji, ka yadda?
Ko kaɗan. Allahu Akbar.
Baka yadda ba.
Na'am.
Saboda haka in ka yarda, aikinka sai ya nuna ka yarda. Shi yasa imani furuci ne da ƙuduri da kuma aiki.
Gaɓoɓi su yi aiki da shi, zuciya ta ƙudurce, furuci ya furta shi. Allah ya sa mu dace. Ta yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya dace da mu. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Allahu akbar.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Alƙur'ani. Ka san waɗanda da yawa akwai musulmi wadda a suna su musulmi ne, suna nasabta kansu zuwa ga musulunci, amma sun jahilci haƙiƙanin musulunci. Idan mutum ya zo yana magana akan addini, sai kaga yana wani calculation. Irin wannan calculation din irin dokokin ƙasa ake musu, saboda mutane ne yan uwanka suka yi. Nan ne za ka zauna ka saka dokokin a gaba ka hango tasgaro. Amma ya Allah zai yi bayani ka iya hango tasgaro a ciki?
Babu. Allahu Akbar.
E to sai kaga in yana magana akan addini yana auna shi da kwakwalwarsa, kuma ko da normal kwakwalwar, hankali, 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 hankalinmu duka iri ɗaya ne? Hankalinmu iri ɗaya ne? Kai yanzu abin da ka gani a hankalinka, a tunaninka, shi ya kamata kowa ya zo ya bi?
Na.
Ai abin da za a wajabta ma kowa ya bi wahayi. Me yasa? Saboda shi wahayi ne daga Allah. Amma in dai hankalinka ne, ilimi dai ai ka yarda wani na gaba da wani a ilimi ko? Tunda ai kana ganin jami'o'i akwai lecturers. Ai duk rashin hankalinka ne ka san shi lecturer ya fi ɗalibin ajin ilimi. To haka gani, gani wannan masu dan gani, irin ganin wani ba shi ba ne na wani, ƙarfin ganin wani ba ɗaya ba ne da na wani, ƙarfin jiki iri ɗaya ne, fasahar magana iri ɗaya ne. To wallahi haka hankali. Saboda haka duk yadda kaga hankalin kan bai wuce cikin cokali a cikin hankalin wani ba, to sai ya ɗauko wannan hankalin shi zai saka a cikin addini. Ba zai yi. Wala yuhituna bihi min qawl wala yuhituna bi ilmi. Bai ba za su iya kewaye ilimin Allah ba, ma'ana ba za su iya sanin ilimin Allah cikinsa da bansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika, kamar yadda Ubangijinka ya fidda kai daga cikin gidanka, daga garin Madina, bil haqqi, da gaskiya, ma'ana bisa manufa ta gaskiya. Yadda Allah ya karɓi hukuncin raba ganima bayan saɓanin da sahabbai suka yi, Allah ce to kamar haka Allah ya fidda kai daga gidanka bil haqqi, kuma ya fito da kai ne bisa manufa ta gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Allah ya ce duk da akwai wani yanki daga cikin mu'minai wanda suke kin haka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labarin juyowar Abu Sufyan da wannan tawaga tashi da wannan dukiya ta mutanen Makka, mun yi bayani a satin da ya wuce. To Annabi sai ya gayyaci waɗansu daga cikin sahabbai, tunda ba yaƙi za a je ba. Wannan dukiya da ake juyawa, wadda akwai ƙwace da fin ƙarfi da aka yi wa musulmai a Makka, da dukiyarsu da aka riƙe duka ake juya ta kuma ake yaƙansu da ita. Annabi ya ce mu je mu yi attacking ɗinsu, tunda yanzu ai daula ta kafu a Madina. Bayan an tafi, Abu Sufyan ya yi escape. Bayan ya aika wa mutanen Makka su Abu Jahalin an yi gangami an taho, ya kuma gaya musu cewa ya samu ya tsere, su koma. Suka ce ba za su koma ba. Mun yi dogon bayani akan yadda har yaƙi ya kanka.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shawara da sahabbansa, ya ce to ga mutanen nan sun zo, sun kuma doge sai sun far mana. Domin Abu Sufyan ya ce sai an iso Badar, Abu Jahal ya ce sai an iso Badar. An zo an yi raye-raye da kiɗe-kiɗe, an yi shegantaka, an ci nama don a ja kunnen Larabawa kar gobe wani ya sake. Ashe ƙasa ne ta kawo shi.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ya ce kama akrajaka rabbuka min baitika ko bil haqqi, akwai wata manufa ta gaskiya.
Allah.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shawara yaya za a yi, to akwai waɗanda suka ga tun da adadin mu ‘yan kaɗan ne, babu da makami, kuma ba yaƙi muka fito ba, to bai kamata a ce mu shiga yaƙi ba. Waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manzon Allah a yi fa kawai.
Mm. Allah.
To waɗannan da suka ja da baya, ma'ana suka ba da shawara kar a shiga yaƙi domin ba wadatattun makamai, ba wadatattun tanadi, ba kuma shirya ma yaƙin aka yi ba. To Allah sai ya ba da labari, kama akrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka da gaskiya, ma'ana da manufa na gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, tare da cewa wani yanki daga cikin mu'minai suna masu kin a fada yaƙin. Yujadilunaka fil haqqi, suna ja'inja akan gaskiya ba'da ma ta bayyana, bayan ta bayyana. Domin abubuwa guda biyu Allah ya ba su zaɓi: galaba akan Abu Sufyan da tawagarsa, ko galaba akan kafiran da suka fito daga Makka.
Mm. Na'am. Allah.
Shine ayar gaba da za mu karanta. Allah ya ba su zaɓi: zan ba ku nasara da galaba akan Abu Sufyan da dukiyar da Abu Sufyan yake ɗauke da ita, ko zan ba ku galaba akan wannan manyan kafiran Makka da suka fito domin yaƙan ku. To Abu Sufyan ne ya riga ya yi escape, yanzu ba saura ɗaya ba. Shi ne Allah ce yujadiluna fil haqqi ba'da ma tabayyana. A yanzu ya bayyana kawai ɗaya ne ya rage, tunda Abu Sufyan ya tsere, ya tsere. Saboda haka yanzu babu wani option, kawai wannan din shine ya rage. Jama'a kun fahimta? Shine yujadiluna fil haqq. Kayi bayani, su ma suna ta bayani, kar a shiga yaƙi, kar a yi kaza. To kuma ya riga ya bayyana cewa abin da ya rage kawai yaƙin ne, domin Abu Sufyan bayi nan. Ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Allah ce kai ka ce ana kora su ne zuwa ga mutuwa suna gani, hankalinsu ya tashi saboda ganin adadin kafirai na tashin hankali. Ka san Allah akwai jarraba.
Mm.
Akwai jarraba. Wallahi shi yasa kaga maganar rayuwa da sunan kai musulmi ne, wallahi ka yi ƙoƙari ka koma islamiyya ka fahimci addini da kyau. Kuma wallahi ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari duk ɗanka da zai taso, duk abin da zai karanta a duniya ka tabbatar ya yi islamiyya da kyau.
Mm. Gaskiya.
Don kar ya je yana auno duniyancinsa da addini, ya san Allah, ya san wane ne Ubangiji. Jama'a mun fahimta?
Mm. Na'am.
Yanzu za mu zo mu karanta addu'ar da Annabi waje ya yi waje. To shi Allah akwai jarrabawa.
Allahu Akbar.
Annabawa, annabawa, Allah kaɗai ya san iya adadin annabawansa da aka kashe. Da wani sai ya ce ai in an yi addu'a, addu'a ba ta karɓuwa. A Allah ne baka san dama shi ya yake ba.
Haka ne.
Eh, sharrin rashin islamiyya kenan.
Mm.
Ai shi Allah ba ku yi addu'a ku ba, annabawansa ma an kashe. Akwai hikima ko babu?
Akwai. Allahu Akbar.
Akwai hikima.
Mm.
In mutum ya rasa islamiyya, balangwajen da zai muku. Ai Allah ba mutum ba ne.
Cin bai. Sosai. Allahu Akbar.
Da ya bar waɗansu talakawa, baya son su ne? Bayi da shi ne? Shi marowaci ne? Akwai hikima ko babu?
Sosai.
Da aka tafi yaƙin Uhudu, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mai rauni, bai yi addu'a ba ne? To kaga matsalan shine shi bai san waye Allah ba, shi bai san yaya Allah yake abubuwansa ba. Ba haka ba ne.
Allahu Akbar.
Yanzu Banu Isra'il sai da suka yi shekara sama da 40 suna ɗanɗana kudarsu.